Yau kuma ya dace da wata rana wanda aka ce nasaran Najran, lokacin Annabi akwai su ƙasashe a Hijaz, mafaɗin duniya a wancan lokacin ba shine na yanzu ba, inda ake da wani abu Saudi Arabia, Syria, Iraq, ba shine ba a wancan lokacin, ba shi ba ne. A lokacin akwai wata daula ta Masihiyawa, Kirista kenan, a cikin nan Hijaz din. Mai Hijaz shine kamar Arabian Peninsula, tsakanin Yaman da Sham din akwai daula kudu kaɗan da Madina, kuma daular lokacin su Kiristoci ne. Yanzu babu su, amma a da an yi, an taɓa yi, sunanta Najran. To lokacin su Najran ɗin, su nasaran Najran, wato Kiristocin Najran, Masihiyawa, suka wayansu tawaga nasu suka tafi Madina, garin Annabi, kuma aka ce suka sauka, suka shiga masallacinsa, suka kuma yi sallah irin nasu, kuma Annabi bai hana su ba. Sannan Annabi ya zo suka yi magana dangane da matsayin addininsa, yadda ya fahimci Isa Almasihu. Su kuma suka ce a ba haka yake ba a wurinsu. Su shi ya ce Isa Almasihu halittan Allah ne kuma annabin Allah ne, an aiko shi da saƙo ya zuwa ga mutane. Daga baya aka canza, aka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. Su kuma suka ce shi Ubangiji ne ko ɗan Ubangiji. To shikenan, kowa ne da ya tsaya a nasa ra'ayi. Aka ce to yanzu tun da mun san mun saba tsakaninmu, mu mun ce Isa kaza ne ko kun ce kaza ne, amma mun san ɗayanmu in daidai ne abin da ya yi, ɗaya ba daidai ba. Ɗayan in ɗaya yana da gaskiya, ɗaya bai da gaskiya, saboda ba su zama gaskiya a lokaci guda ba. To amma Allah ya san waye mai gaskiya. To mu haɗu yanzu mu yi addu'a, mu ce to wanda yake akan gaskiya Allah ya tabbatar da shi, ya tarwatsa ɗaya. To sai suna sa suka ce a kar hakan, a dai a sasanta dai, a sasanta dai. To a wani ruwa an ce ainihin wannan mu a wurin mu rana ce muhimmiya, saboda mene? A wannan ranar ne aka saukar da wata aya da ake ce mata ayan mubahala: قل تعالوا ندعو أبناءنا وأبناءكم ونساءنا ونساءكم وأنفسنا وأنفسكم ثم نبتهل فنجعل لعنة الله على الكاذبين. To ainihin wannan aya ta sauka tana cewa in sun kiyarda da abin da ka ce, sun ja da kai, ka ce ku zo, mu zo da 'ya'yanmu, ku zo da 'ya'yanku, mu zo da matanmu, ku zo da matanmu, mu zo da kanmu, ku zo da kanku, mu haɗu mai addu'a, mu sa tsinuwan Allah akan makareci tsakaninmu. To sai aka ce shi su shugabannin Kirista ɗin, akwai ɗaya yadda na karanta na ana cewa ma ɗaya shekaransa 120, shi sayid ɗinsu. Akwai sayid, akwai uskub, akwai mai kamar su uku ne manya-manyan nasu ne da title ɗinsa. To shi ɗayan shi sayid ɗin nasu shekaran shi 120 a duniya, kuma sun karanta Linjila daban-daban, har da littafin Shis ɗan Annabi Adam. To sai suka ce da su, shi ke da su, idan ya zo tare da duk mutane da suka imani da shi, to ku yadda a yi wannan addu'a din. Amma in ya zo da mutanen da muka karanta sifofinsu a littafinmu, mutanen gidansa da ɗan uwansa da ‘yarsa da ‘ya'yan ‘yar, to kar ku yadda a yi addu'a, don su mutane ne da muka karanta cewa in sun yi addu'a Allah yana karɓar addu'ansu, don a littafinsu a lokacin akwai. To shikenan, da su da manzo Allah ya zo da waɗannan mutane, ainihin ya zo da shi kansa da Ali da Fatima da Hassan da Husaini, sai suka ce to ba za mu ba batun ba watan addu'a yanzu dai, ka a sasanta mu zauna lafiya da junanmu, kowa ya addininsa, amma za mu zauna da kai lafiya, mun yadda muna cikin ƙarƙashin authority ɗinka, za mu biya haraji, kuma za mu zauna lafiya, ba faɗa tsakaninmu. Sai aka sa hannu aka wannan, aka zauna lafiya da nasarar Najran. Haka wannan rana ce da ta nuna ainihin sasantawa tsakanin Musulmi da Kirista. Har ma akwai ayan da take cewa la tajidanna aqraban nas mawaddata lil ladina amanu alladhina qalu inna nasara dhalika bi anna minhum qissisina wa ruhbanan wa annahum la yastakbirun. Yace zaka ga wanda suka fi kusa da son muminai, wato musulmi, nace musulmi za ka gane, zaka wanda suka fi kusa da son musulmi su ne wanda suka ce mu Kirista ne. Yace Allah ta'ala ce saboda a cikin su akwai malamai.
Akwai masu ilimi kuma su ba su da girman kai. Wannan yabo ne ga al'umma Kiristoci, su cikinsu akwai masu ilimi kuma ba su da girman kai, shi yasa su suka fi kusa da son musulmi. To na san akwai wani abu da wa'insu abubuwan da wannan ba shine mahallin su batun da wani lokacin muna magana taron Kirista da musulmi ma yi wannan. Amma na san akwai wa'insu ayoyin da wa'insu suka musu fassara wani iri. Alal misali akwai "La tattakhidhu Yahuda wan nasara awliya". Na taɓa ganin wani fassara da wani rubuta da Ingilishi, ya ce "Do not take Jews and Christians as friends." Sai ya ce to ai addinin ku ya ce kar ku ɗauki kowa matsayin aboki. To san ba abin da ayan shi kuskure ne ma a fassara shi da friend, ba friend yake nufi ba. A lokacin su akwai yaƙe-yaƙe, akwai ƙasashe, akwai ƙasan Haibar da Fadak, su Jews ne. Akwai Najiran da waɗansu ƙasashe, su kuma Christians ne. Akwai kuma su musulmi a Madina, akwai kuma Ƙuraishawa masu bautan gumaka. To lokacin da ake wannan yaƙe-yaƙe, su Ƙuraishawa sai suka haɗu da Kiristoci da Yahudu, suka haɗa kai against Annabi. To sai aka ce wannan aya ba friend ne, ma'ana tana magana a wannan wad'in ne, tana cewa kar ku ɗauke su ally. Da an ce ally to rabin oke kaman allies a war. Ba kar ku ɗauki, ma'ana kar ku ɗauki mutanen Fadak da Haibar da kuma Najran a matsayin allies ɗinku, domin su da are allies to one another, not friend. Ana wata ga Pastor Yohana Buru aboki nan, ko da ke shi ya ce wani mai gidansa ne. Amma ko kaɗan su wannan wrong fassara ne kawai, situation ne na wannan lokacin tsakanin ƙasa da ƙasa. Yanzu kamar yadda ka gwamnati aka an yaƙi aka ce allied forces ko wa'annan sun haɗu da waɗannan, to kar ku ɗauke su ally, saboda zai a idan mutum yana ally da enemy ɗinka, don lokacin su Quraysh mutanen Makka su da against the Prophet in Madina, suna kawo masa yaƙi, sai ya zama su Fadak da Haibar, ƙasashen Yahudu, da Najran sun yi allying da su. Sai aka ce to ku kuma kar ku zama ally ɗin wanda ya ally da maƙiyinku. Wannan situation ne da daga baya ya wuce, ya zama yanzu ba makama ɗin ainihin ta yi falling, Haibar ɗin ma ba ta, Najiran kuma an sasanta da ita. Saboda haka wannan ayan kenan ba san ko kaɗan wrong fassara ne a ce a lokacin mutum ya fassara shi da cewa "Don't take them for friend". Ba abin da yake nufi ba kenan. Ya kamata ka ga situation da ake magana a kai.